بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أن uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A bisa ga abin da muka tashi da shi da safe ko kuma tun jiya da daddare na rasuwan ɗaya daga cikin shugabannin ƙasar nan na Najeriya, kuma jami'i daga cikin jami'an gwamnati na hannun daman shugaban ƙasa, shine wanda aka fi sani da Abba Kyari. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rasuwa. Muna ma kowa ta'aziyya da shugabanninmu, sanatocinmu da sauransu. Muna musu ta'aziyya akan rasuwan wannan bawan Allah. Muna masa addu'an Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, ya ji kansa, ya gafarta masa kurakuransa. In tamu ta zo kuma, Allah ka sa mu cika da imani. Abu biyu da zan faɗa cikin wannan rasuwa darasi ne ga musulmi. Na farko kenan, darasi ne ga musulmi, wato musulmai baki ɗaya darasi ne, domin ita mutuwa bata bar babba ba, bata bar yaro ba, bata bar tsoho ba, bata bar matashi ba, bata bar mace ba, bata bar namiji ba. Kai na Allah ne ko ba na Allah ba ne kai, a duka hanyar ɗaya ne, sai dai ko sakamako ya bambanta a lahira. Yasa Abdullahi Gwandu yake cewa: wala sawfa tamdi mithlahum wa tazuqu ma qad zaqahu al-akhyaru wal ashraru. Wato ainihin da sannu zaka shuɗe kai ma ka mutu kamar yadda magabata suka mutu, sannan zaka ɗanɗani abin da suka ɗanɗana, imma ɓangaren alheri ko ɓangaren sharri. To saboda haka akwai wasu daga cikin talakawa wanda mukan ga comments nasu akan wannan rasuwa. Abin mamaki, sai ga musulmi yana farin ciki da jin daɗi ɗan uwansa musulmi ya mutu. Ba don komai ba saboda wai ko bambancin siyasa, ko kuma mutumin nan bai masa ba a rayuwa, ko kuma zargi da yake mutumin nan akan wasu abubuwa da yawa. Wasu ma nakan ga comment nasu ta fuskan cewa Allah ya ƙara masa wato ainihin nauyin ƙasa. Mutum musulmi ɗan uwanka kana masa fatan sharri wai dan ya mutu ka ce kaza kaza kaza. Shin kai ka tabbatar da ya ƙarshen ka zai tabbata? Wato yana da kyau mutane mu shagalta da aibinmu, kar mu riƙa hango aibin wasu. A yau idan ka shiga tsakanin Allah da bawansa yana da haɗarin gaske. Shi yasa mu Ahlus sunna a koda yaushe muna taka tsantsan a irin wannan babin. Ko me mutum yayi, in dai har ya matsayin musulmi, mu abin da muke iya faɗi ƙwaya ɗaya ne a kansa, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Idan Allah ya ga dama zai masa azaba, wannan baka isa ka hana ba. Idan Allah ya ga dama kuma zai masa rahama, kuma wannan baka isa ka hana yi masa wato ainihin rahaman ba. Shi yasa Allah da kansa ya faɗa a cikin Alkur'ani, ya ce: ma yaftahu Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Allah subhanahu wata'ala idan ya nufin rahama ga bayansa, ba wanda ya isa ya riƙe rahamar ya hana ta isa zuwa ga bayin. Sannan idan Allah subhanahu wata'ala ya yi nufin azaba kuma ya hana rahamar isa, ba wanda ya isa ya sa rahamar ta isa zuwa gare su. Da haka ba ruwanka a irin wannan sha'anin dan mutum ya mutu ka ce kaza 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 kaza, Allah ya ƙara ko kaza kaza. Kai ma tana nan zuwa kanka, kuma ba da jimawa ba, ko shekara nawa za ka yi, wannan hanyar da ya bi ya mutu, wato kai ma za ka bi za ka mutu, za kuma ka ɗanɗana abin da ya ɗanɗana, sai dai sakamako ya bambanta ku. Akwai haɗarin gaske kai ma mutum hukunci da wuta, ko ka ma mutum hukunci da cewa ai su wane ba su kyauta ba, suna can za su girba abin da suka yi. Ƙwarai za su girba abin da suka yi, amma ka sani Allah yana da yawan rahama, baka san me tsakanin shi da ubangijinsa ba a ɓoye. A hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan irin waɗanda suke wannan shishigi akan abin da ya shafi wasu da laifukansu. Shine wani mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani mutum da ya zo ya wuce ɗan uwansa yana masa nasiha akan wani abin da yake baya kyau, wanda yake ba mai kyau ba. Ya masa nasiha bai bari ba, ya sake dawowa ya gan shi yana ci gaba da aikin irin yadda ya hana shi ɗin jiya. Sai ya ce, Wato inna Allah la yaghfiru li fulan, Allah ba zai gafarta ma wani ba tunda ya ƙi daina abin da na masa nasiha kai. Take ana Allah sai ya ce waye ya ce ba zan gafarta ma wani ba, to na gafarta masa, kai kuma na bata aikinka. Wato ba a shiga tsakanin Allah da bawansa. A ka bar al'amarin zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa mu Ahlus sunna a koda yaushe mu abin da muke shine mukan bar mutum ta mashi'atillah, wato ƙoƙarin mu bar mutum ƙarƙashin mashiyar Allah. Idan mutum ya mutu yana matsayin musulmi, ko da ko yana aikata kaba'ira, wannan ba ma masa hukunci da kafirci ko kuma dawwama wuta ko shiga wuta. Wannan aƙida ce ta khawarijawa, ba aƙida ce ta musulunci baki ɗaya ba. Wannan yana daga ciki. To sannan nasiha ta gaba darasi ne ga musulmi zuwa ga 'yan siyasa da sauran shugabanni da wayanda suke ƙoƙarin ga sun kuntata ma talakawa ko kuma su yi wani abu ko kuma su shirya ma zaman duniya su tara abin duniya. Na san dai Abba Kyari ya tara abubuwa na duniya da yawa, kuma gashi ya mutu kuma ya bar su, kuma ba wanda za su yi amfani da shi sai magada. Iya abin da ya iya tafiya da shi shine wato ainihin aikinsa. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa abu uku yana bin mamaci, wato yatba'ul mayyit thalatha, wato abubuwa uku suna bin mamaci, ahluhu wa maluhu wa amaluhu, wato aikinsa da dukiyansa da ahalinsa sukan bi shi, biyu su dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahalinsa za su dawo, dukiyarsa za su dawo, aikin shi zai tsaya. Ma'ana aikinsa in ma sharran aw khairan zai gani a cikin wato ainihin faifayen aikinsa kuma zai girbe sa. To kenan a koda yaushe idan ya zamanto malamai suka yi misali akan wannan hadisin cewa kana da abokai ne guda uku, idan musiba ya taso maka duk biyun guduwa suke, ɗaya ne zai tsaya ga ya ƙwace ka daga wannan musibar. To idan har ka kuɓuta daga wannan musibar, wanne ne zaka gane cewa abokinka na gaskiya ne? Shine abokinka na gaskiya, shine ɗayan da ya tsaya ɗin nan. Wato yanzu dukiyanka da ahalinsa in ka mutu ba wanda ya isa, ba wanda zai iya tsayawa da kai ko da na saƙon ɗaya ne a cikin kabarinka. In yau aka ɗauko dukiyanka za a sa ko da miliyan 1 ne a ce za a sa a kabarinka don ko ƙila ka ɗan samu sassauci, ahalinka ba za su bari a sa wannan miliyan 1n ba. Haka nan ma su ɗin ba za su yadda su ɗeba ma kewa cikin kabarinka ba, za su gudu su barka. Me zai tsaya da kai shine aikinka. Kenan ashe kamata ya mu ba da muhimmanci sama da wayancan guda biyun, wato shine ayyukanmu. Sannan 'yan siyasa ku ji tsoron Allah, wannan darasi ne gare ku, yau gare ka gobe ga ɗan uwa. Yau in ta wuce ta faɗa kan abu Abba Kyari, to gobe wataƙila kaina za ta faɗa ko kanka za ta faɗa. Kenan ya kamata mu kyautata ayyukanmu domin mu samu tsira duniya da lahira. Ina mana fatan alheri. Kuma daga ƙarshe ina kiran ma'abota aikin hajji a irin wannan mataki shine wato Saudiya ta dakatar da, kamar yadda muka ji, da wannan shekaran zai wuya a yi aikin hajji. To wanda ya yi yunƙurin zai je aikin hajji da kuɗaɗen da ya tara, muna neman alfarma wajensu da kuma nasiha da jan hankali zuwa gare shi, ya amfani da wannan kuɗin ya taimaka ma talakawa waɗanda suka shiga halin kunci ta dalilin lockdown nan da aka yi. Ya fi falala a gare shi da girma da arziki sama da ya je ya biya aikin hajjin ko ya tara gaba. Wannan shine dan bai da tabbacin shekarunsa za su kai gaba. Shi yasa yana daga cikin abin da mutum zai yi da na sani a kansa a ran kiyama ko cikin kabarinsa shine sadaka. In bai yi ba zai yi burin ina ma a dawo da shi, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul munafiqun. Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin, sai ce fa asaddaqa wa akun minas salihin. Allah ya ce wato ainihin walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'maluna. Allah subhanahu wataala yake cewa wato ainihin ku ciyar daga abin da muka azurta ku tun kafin mutuwa ya zo muku. Idan mutuwa ta zo ma ɗan ku zai riƙa burin ina ma dai a dawo da shi duniya ya koma ya sadakan nan da bai yi ba. Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ya riga ya rubuta cewa ba zai jinkirta ma rai ba idan ajalinta ya zo. Wallahu khabirun bima ta'maluna. Allah zai baku labari akan abin da kuka aikata. Da haka wannan shine shawarar da nake bara zuwa ga masu aikin hajji, su yi ƙoƙari kuɗin da za su je aikin hajji na wannan shekaran da aka dakatar su juya kuɗin a maimakon, duk da duka ibada ne, ciyarwan ibada ne, aikin hajjin ibada ne, kuma wannan ciyarwan ta fi aikin hajji. Wannan shine abin da nake bayarwa. Allah subhanahu wataala nake roƙo ya batar da mu duniya da lahira. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi da ku baki ɗaya. Abin da ne kuskure Allah ya gafarta mana.